A yayin da al'umma ke kokawa kan batun ƙarin kuɗin wutar lantarki, sai gashi kwatsam an wayi gari da batun ƙarin kuɗin man fetur, a inda litan mai ya tashi daga naira 131 zuwa naira 151, wanda hukumar dillancin man fetur ta ƙasa PPMC ta bayyana. Tunin al'ummomi a wannan ƙasa suka fara nuna kokensu tare da nuna rashin jin daɗi a wannan batu na ƙarin kuɗin man fetur, musamman ma direbobi da suke sana'ar ta sufuri. Wasu daga cikin irin wayannan direbobi da na zanta da su sun nuni da cewa yanzu kan fa lokaci yayi kawai da za su ajiye motocin hayar, domin kuwa a cewar su fasinjoji da dama ba za su iya biyan kuɗin mota ba.
To, alhamdulillah, an ce duk abin da ya zo sai ka karɓe shi hannu biyu, ka ɗauke shi kuma ƙaddara. Wato wannan abu da muka ji shi, ni dai wallahi ya tayar min hankali, ya tayar min hankali. Wannan ban ma san da me zan musalta shi ba. Sakamakon wannan ƙari da aka yi, mun rasa ma ina ne ma za a dosa gaba ɗaya. Sakamakon direbobin nan suna zuwa suna mana kuka kafin ma a ƙara kuɗin man nan, suna zuwa aikin nan su dawo ba sa samun riba, suna zuwa aikin nan su dawo da motar ma a hannunsu, abincin da za su ci yana nema ya gagare su. Suna zuwa su dawo, duk dawowa ne za su dawo mana da ƙorafi. To kwatsam kuma sai wannan ƙari shi ma ya zo. Ƙarin nan da ya zo, su kansu fasinjan yanzu idan ba wannan tafiya ta zama dole ba, ba sa shiga mota. To kaga sai ka rasa ya za ka bullo abin. Yanzu ka ce wa fasinja a ƙara kuɗin mota, in ka ce masa a ƙara kuɗin mota, to zai fasa tafiyar ne ma gaba ɗaya. Mu kanmu da yanzu muna cikin wani tsaka mai wuya, ba kuma man fetur ba, duk abin da ka sani wallahi kuma
Wannan batu ya zo muku.
Gaskiya wannan abu ya jawo mana kuɗin zuciya tattare da mu, saboda yadda muke fama da tuƙin mu da sana'ar mu da kuma fasinjan da muke fama da su a cikin wannan sana'a. Komai ya riga da ya lalace, fasinja sun ja baya, kuma ga mai ya tsada, ga abubuwa irin na mota da muke saya, shi ma abun ya riga da ya zama abun da komai muka taɓa sai a ce mana kuɗi ya ƙaru. Komai muka taɓa, hatta taya, hatta duk wani abu da ka kai baƙin mai ma da muke saya, shi ma kuɗin sa ya ƙaru, ba kamar yadda muke sayan shi ba.
To yanzu tunin dai ƙungiyoyin fararen hula suka fara nuna adawarsu akan wannan batu na ƙarin kuɗin man fetur, inda ɓangaren marasa rinjaye a majalisar wakilai ta ƙasa suka kirayi gwamnatin tarayyar da ta kawar da wannan batu na ƙarin kuɗin man fetur. Abun jira a gani shine ko shin gwamnatin tarayyar za ta ɗauke wannan batu na ƙarin kuɗin man fetur ko ƙaƙa. Ƙarshen rahoton kenan, Husaini Sani daga Gombe.